Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'yar zaman wanka wallafar Maman Afra. Yana fitowa ita ma ta fito, ya rufe gidan, ai kuwa sai ga wani mai napep ya zo wucewa, tsayar da shi yayi ce ɗauke ta, sai ya biyo bayansa. Wannan yaro da mugun hali yake, ta faɗa tana taɓe baki, ta shiga napep ɗin suka bi bayansa. Makociyar Sadiya kuwa da ta leƙo ganin innar bata dawo ba, ganin Imran ya sa ta juya ta koma gidanta, don ita ko gaishe shi ta yi banza yake yi, idan ma yana amsawa to ita ba ta ji. Sai ma ta daina gaishe shi, ganin rainin wayo da rainin hankalinsa, don ita tana mamakin yadda Sadiya take zaune da mutum kamar gunki. Tunda suka fara bin Imran yake zabga uban gudu kamar zai tashi sama. Da yake kuma unguwar kwana-kwana ta yi yawa, sai ya zamana Inna Azumi tana ta tangal-tangal a cikin napep ɗin saboda yadda ɗan sahun shi ma yake zuga gudu abinsa. Inna Azumi hannu ta sanya ta kama ƙarfen napep ɗin hagu da dama ta kankame, don ji take yi gaba ɗaya kamar juya ta ma ake yi. Idanu ta ɗaga ta sauke akan mai napep ɗin wanda bai wuce shekaru 19 zuwa 20 ba, ga wata uwar suma a kansa, gashin yayi cibiri-cibiri har da matajin kai a soke a jikin gashin nasa. Ga wani uban kiɗa da ke tashi a napep ɗin, tamkar ma kiɗan jijjiga napep ɗin yake yi. Inna Azumi da bakinta baya rufuwa ta ce, "Wai ni kai kwa yaro Bahaushe ne kuwa?" Ya ce, "Ke tsohuwa, da wani yare ne miki kama?" Ya faɗa yana sakin wani uban fito wanda duk ƙaran kiɗan amma bai hana fitowar fiton ba. Ta ce, "Ai tambayar ka na yi don na ga alama Hausa bata ganka ba. In yamuri ne ko da miki ne kina ciki?" Ta ce, "Amma wannan yaron an yi shegin yaro, yanzu ka dube ni tsofai tsofai da ni ka ce ina son ka, amma gidanku babu manya ko?" Ya ce, "Sun ƙare." Ya ba ta amsar yana sanya hannu ya turo matajin ya ɗan taza kan ya mayar ya soke. Ya ce, "Baby, kin yi shiru." Ta ce, "Uwarka ce baby, wallahi tsakanina da kai Allah ya isa, ni Azumi na ga ta kaina. Ba dai shaƙa kika yi ba ko? Banda ƙauyanci dan na ce baby ba wai yarinya nake nufi ba, wasan jika da kaka ne fa." Ta ce, "Ƙauyancin ubanka? Na ce maka ƙauyancin ubanwa. Tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da farinta." Ta faɗa tana jin kamar ta saki fitsari dan gaba ɗaya an dagula mata lissafi. Ga yunwa, ga wani fitsari da ya cika mata mara, ga wannan jijjigar napep ɗin ke yi da ita. Sai ta ji a ranta ta fara ɗan da na sani kaɗan ba da yawa ba na tahowa zaman wanka, da tana gidanta da yanzu ta ƙoshi tana barci ko kuma tana kama 'yan kuɗaɗenta daga masu zuwa siyan mai da kuli. Amma wani ɓangare na zuciyarta sai ya bata ƙwarin gwiwa. Kar ki karaya, bayan wuya sai daɗi. Daga yau ne fa wahala ta ƙare, za ki fara cin kayan daɗi. Wani murmushi ne ya subuce mata har sai ta ɗan rasa ya kai. Ka daina zabga wutar nan haka, gudun yayi yawa. Ba kya ganin yadda wanda muke bi yake gudu kamar zai tashi sama? Ta ce, "Rabu da Imrana, mugun hali ne da shi. Ka yi tafiyarka kawai a hankali kaji." Ya ce, "Idan ya ɓace mana ke za ki kai mu wajen da za ku je?" Shiru ta yi ba ta ƙara magana ba. Wata kwana Imran ya shiga, daidai wani gida ya faka mashin ɗin ya sauka. Ko kallon siyin na bai yi ba, ya tura gidan ya shiga. "To ki fito mana tunda mun zo, ashe ma babu wani nisa sosai. Nan ne asibitin?" "Asibiti kuma?" "Eh mana, asibiti za mu je." "Haba Hajiya, nan ya miki kama da asibiti ne, ai gida ne." Ta ce, "Gida kuma? Wai ni me yasa Imrana ya raina mutane ne haka? Ya za a iya shige wani gida ya bar ni ko bayani ba zai yi min ba?" Ta faɗa tana saurin sakowa daga napep ɗin. Ta ce mai napep ɗin ya jira ta. A fusace ta tura ƙofar ita ma ta shige, tana shiga ta ga wani ɗaki da ke a farkon shiga gidan. Ba ta yi wata wata ba ta bankaɗe labulen. Kawai sai ganinta suka yi ta shigo kamar an jefo ta. Wani kallo da Imrana ya jefa wa Inna Azumi shi ya sanya ta wayance ta ce, "Ikon Allah, ashe ba mu zo asibitin ba, wallahi duk zato na ɗakin haihuwar ne nan." Ta faɗa tana saurin juyawa. Ta fito da sauri dan shi da wani ne da alama abokinsa ne ya miƙa wa Imran ɗin Zamzam a robar Zamzam. Abokin kuwa yanda Inna ta yi ya matuƙar bashi dariya. Imran kuwa tsaki yayi ya fito ya hau mashin ɗin. Inna kuwa mai napep ɗin ganin ta fito da sauri sai abin ya bashi mamaki har ya so bashi dariya. "Kin masa magana?" Ya tambaye ta lokacin ta fito ta shiga napep ɗin. Inna gaba ɗaya a ruɗe take, ba wai kallon da Imrana ya mata ba ne yasa ta gigice, abokin nasa ne babu kaya a jikinsa, daga shi sai ƙaramin wando. To har ga Allah bai san yayi wawan zama ba. To wannan ne abin da ya ruɗe Inna ta fito a sukwane. Dan da alama ma abokin nasa gauro ne, dan ɗakin nasa a bakin ƙofar gidan ne, daga ciki kuma tana jiyo hayaniyar mutane daga cikin gidan. Ashe ruwa zai kama, ta faɗa ta ɗan waske, amma a ranta sai salati take yi, ko idanu ta rufe sai ta hango abin da ta gani.
Da haka dai har suka iso asibiti bayan sun sha uban gosulo. A wurin da aka tanada don ajiye Napep, a nan ya sauke Inna, haka ya yanka mata uban kuɗi ta bashi. Don Imrana ko tsayawa bai yi ba, bare ta sa ran zai biya kuɗin Napep ɗin. Tana bawa mai Napep ɗin kuɗin ta fara sauri-sauri gudu-gudu don ta tarar da Imrana, don mashin ana iya zuwa da shi har ƙofar ɗakin da mutum zai je. Da ke asibitin gwamnati ne, ashe da ɗan tazara zuwa ɗakin haihuwar, don haka kafin Inna ta kawo ta gama jigata. Don ma tana iya hango Imranan da yake wurin ba shi da kwana-kwana balle ya ɓace mata. Ta ce, "O ni Azumi, da a ce bani da kuɗi da yau na ta gayyara, wannan yaro ko kaɗan bai san mutunci ba, uwarsa kuwa ba haka take ba, lallai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Na ɗauka shi zai biya min kuɗin tunda shi ne ya tsare ɗan sahun, amma sai ni na biya. Ko ma ya tsaya, idan ba zai biya ba ya ce Inna ki biya kuɗin, amma shiru makatau babu niyya, wai ango ya kwana da wando." Haka take ta zancen zuci har ta ƙaraso wurin ɗakin haihuwar. Ƙarƙashin bishiyar da aka tanada don zaman masu jinya can ta nufa, inda ta hango Imran yayi, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta don lokacin har an yi sallar la'asar. Amma Inna ba azahar ba la'asar, don wajen 12 ta baro ƙauyensu. Da jan ƙafa ta ƙaraso wajen da suke zaune a tabarma, tun daga nesa ta hango Hajiya Amina mahaifiyar Imran, sai Ashraf ƙanwar Sadiya, sai kuma Ruqayya mahaifiyar Sadiya, sai Imran da ke gefen mahaifiyarsa da alama magana yake mata. Wash Allah na. Cewar Inna kamar an shaƙe mata wuya tana neman kan tabarma ta zauna da bas. Da mamaki suke kallon ta su duka. Inna Azumi kuwa saboda wahala ta ma manta da cewar ba a san da zuwanta ba. Inna, Ashraf da Mama Ruqayya suka faɗa da mamaki. Rakiya, don Allah ku taimaka min da ruwa, wallahi maƙoshina duk ya bushe ƙamas, ko ya wani haɗiya sai na ji wucewarsa wani gar yana cin birki saboda bushewar maƙoshin da ya yi. Ai bari ba shegiya bace da ubanta, cewar Imran a zuciyarsa, don yanda idanun Inna suka koma sun wani kankance kadai ya isa ya sanya ka dariya, duk ta fita hayyacinta. Ga gwaggwaran gaban goshin ya koma gefe har ɓangaren hagun ɗan kwalin ya zamo. Ya ɗan rufe gefen idonta amma duk bata kawo aka ba. Inna, wai kin ganki kuwa kamar wata maroƙiya? Ashraf ta faɗa tana tuntsirewa da dariya. Inna ji ta yi ba za ta iya magana ba, amma da sai ta ji amsa daidai da tambayarta, sai dai ina babu hali. Hatta mamar Ruqayya da Hajiya Amina dariyar suka kunshe. Ganin Inna a burkice sai wani faman nishi take yi kamar ta yi tseren gudu. Gashi Inna, mama ta faɗa tana miƙa mata fiya wata guda ɗaya da ta ɗauko a cikin leda. Haba Rakiya, kamar wata almajira zaki bani ruwa ƙwalli ɗaya? Ta faɗa a fusace. Dan ita ba ma ruwan guda ɗaya ba ne ya ɓata mata rai, so ta yi mamar ta ce mata ga abinci, dan ta tabbatar yanzu idan ta sha ruwan nan cikin ta kullewa zai yi. Mama ko faranti ta ɗauka ta ɗora ruwan nan har guda huɗu ta miƙa wa Inna, har lokacin tana mamakin zuwan na Inna Kano. Da ma yanda aka yi ta gane asibitin da suke, ruwan ta kalla ga cikon na huɗu a hannunta ta ce, "Kai Allah na tuba, wannan ruwa kamar wata saniya, ina zan kai shi, ko na sha ma zai iya kulle min 'ya'yan hanji. Mu wallahi zamaninmu ba haka muke yi wa baƙo ba, sai mun fara gabatarwa da baƙo abinci kafin mu kai ga bashin ruwa. Amma yanzu zamani ya bambanta halayya, wani wurin ma sai ka je baƙunta ka tafi amma ko ruwan ma ba za ka samu ba. To amma ke kin yi ƙoƙari da kika ba da ruwan har guda biyar, da babu gwara ai babu daɗi, amma da a ce ko kaɗan kuna haɗawa baƙi da abinci duk ƙanƙantarsa. Ai da hannau gara mannau," ta faɗa tana sauke idanunta akan wasu food flasks har guda uku da ke ajiye a gefe. Wai Inna, ko dai yunwa kike ji ne? Ashraf ta faɗa tana kallon Inna da shaƙiyanci, ganin duka idanunta ya faɗa, bakin nan a bushe kamar mai azumin nafila. Yo Allah na tuba, yunwa sai ta karni za a san ina jin ta. Cikin nan nawa kamar an yi shara, ko motsin ɗiyan hanji na bana iya jiyowa. Duk sun yi likimo ko kuwa su ma suka yi, ta faɗa a zuciyarta a fili kuma ta ce, Ashrafa, karki min fassara to. Ni ba wai ina roƙon a bani abinci ba ne, kawai dai ina koya wa uwarki abin da ya dace ta yi ne idan ta yi baƙi, amma ba wai kaina nake yi wa tanadi ba. Kai, wannan tsohuwa da shegen ɓatawa mutane suna take, wai Ashrafa sai ka ce wani tinkiya. Ni ta ce min Imrana kamar wani gatari. Sannan ko Sa'adiya ma bata iya saita bakinta ta faɗa ba, kamar wacce aka gutsure wa gefen harshe. Imran ya faɗa a ransa yana aika mata da harara a ɓoye. Kunya ce ta rufe maman Sadiyar jin furucin da Innar ta yi. Ga sirikinta ga babar sirikinta, amma ko kaɗan Innar bata san kunya ba. To da yaushe ma ta zo, ko gaisawa fa ba a yi ba, amma har ta ɗora min laifin rowa. Ni ban taɓa ganin tsohuwa mai rangwangon irin ta ba. Mama ta faɗa a zuciyarta a fili kuma ta ce, Inna, wallahi ina shirin baki abinci ne.
Kawai dai wani lokacin an fi fara gabatar da ruwa ne kafin abinci. A'a Rakiya, a lokacin zafi ba, amma a lokacin sanyin nan ai an fi jin yunwa akan ƙishirwa. Amma ba wai ina nufin ina cewa yunwa nake ji ba ne a bani abinci ba fa. Kawai dai ku ɗauka hira ne muke yi, kowa yake faɗar abin da ya dace a yi wa baƙo idan ya kai ziyara. Ta faɗa tana bin su duka da kallo, irin ko ba haka ba ne. Inna, duk nan fa babu bare, ko ma abinci kika ce a zubo miki ai baki laifi ba. Duba ki ga irin nisan tafiyar da kika yi daga garin ku zuwa nan. Hajiya Amina ta faɗa tana kallon Inna Azumi. Allah sarki yar nan, ko da na ji, shi dama tunani ai baiwa ne. Kin ga ke kin fi hango jirgi na, wallahi dama yunwa nake ji tamkar an min sata a ciki na. Ai maganar nisan ma gashi na je gidan Rakiya a rufe, daga nan na tafi gidan Halima can ma na gan shi a rufe. Haka dai na haɗu da ɗan takadarin yaron nan Imrana ya ringa gudu da mai adaidaita sahun da ya ɗauko ni. Yadda kika san a filin tsere haka ya ringa gudu, ko yanzu daga bakin babbar ƙofa zuwa nan da ƙyar na ƙaraso a ƙafafuna. Inda kara ai akuyar gidan sarka ma iya ce, ko ni ba uwar Halima bace ai kakarta ce. In banda dalili me zai kawo ni gidan Imrana? Ta kwashe yanda aka yi ta faɗa tana kallon Hajiya Amina. Da me ya kai ki bin Imrana? Yaron da nima addu'a nake bin sa da ita akan Allah ya shirye shi. Wannan halin nasa tun yana yaro. Kin yi sa'a ma da har ya yarda kika biyo shi asibitin. Bai tafi ya barki a ƙofar gidan ba, ko kuma ya ɓace muku daga ke har mai napep ɗin ku yi ta bulayi a titi. Ƙarshen mai napep ɗin ya ajiye ki a inda kuɗin ki suka ƙare. Cewar Hajiya a zuciyarta. A fili kuma sai ta ce, "Sannu inna, gaskiya kin yi ƙoƙari wallahi, kai kuma Imrana ka kiyaye ni, akan me zaka ke gudu baka ganin tsohuwa ce?" Hajiya Amina ta faɗa tana kallon Imran da ke wani haɗe rai yana kau da kai gefe irin bai yi laifin nan ba. Hajiya, baki san yadda tsohuwar nan ta takura min ba ne, ta kasa fahimtar ni ko ganin ta bana sanyi, cewar Imran a zuciyarsa. A fili kuma sai ya ce, "Sorry Hajiya." Au Allah, wato sorry ko? A soran gidanku nake kwana, kai kenan ta kadirancin naka har uwarka bai bari ba ko? To Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Cewar inna tana jijjiga kai irin na ga abin da yafi ƙarfi na. Mama kanta ta kawar gefe tana jin wata irin kunya ganin gaba ɗaya inna tana kwance musu zani a kasuwa. Ina za a kai wannan abin kunyar, ta faɗa a ranta. Haba inna, ki yi shiru don Allah. Ashraf ta faɗa jin barambaramar innan yayi yawa. Ashraf, miƙo mata abincin, mama ta faɗa don ta kawo ƙarshen maganar. Idanun inna akan kwanukan abincin, wani mai jan murfi da ratsin yalo shi ya fi tafiya da hankalinta. Don tana tunanin watakila a samu abinci mai daɗi a ciki. Cikin ikon Allah kuwa sai Ashraf ta miƙo mata shi. Hannunta har karkarwa yake yi wajen karɓa tana washe baki. Yawwa Ashraf, kamar kin san shi nake hari shine a raina, cewar inna a zuciyarta lokacin ta kama kwanan da hannu biyu ta buɗe. Fuskar inna ce ta sauya har suka lura da hakan. Ba komai ne ya sanya fuskar inna sauyawa ba sai arba da ta yi da wake da shinkafa. Ni da na sanya ran wankin ciki in samu jar miya inda hali har da naman kaza, amma in ga wake da shinkafa da mai da yaji, to Allah suturi buƙui, in ji kishiyar mai doro, ta faɗa a zuciyarta. A fili kuma sai ta yi saurin gyara fuska ganin kowa ya lura da ɓataran da ta yi. Ta sanya hannu ta kai kyawawan lomomi guda biyu. Hakan ya yi daidai da buɗewar da Ashraf ta yi wa ɗaya daga cikin flax ɗin, ai kuwa inna ta yi ido biyu da shinkafa da miya ga wani uban namomi a sama. Tub inna ta tofar da duka laumar abincin da take bakinta. Ta ce, "Amma Ashraf baki da imani wallahi, akwai wannan abincin mai rai da lafiya amma kika bani wannan cika mutum." Ta ƙarashe magana tana tura flax ɗin gefenta. Gaba ɗaya suka saki baki suna bin inna da kallon mamaki. Inna, abincin inna Sadiya ne fa da za ta ci idan ta farka. Ka je ni da yarinya mai shayyan iya yin tsiya, to Allah na tuba, menene marabar damba da faɗa? Abin da yayi ni ai shine yayi yarinyar nan, in kuma kin manta ne bari in tuna miki. Ta faɗa tana janyo kwanon gabanta. Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Lallai inda rai da rabo, cewar inna lokacin da ta linkuma hannu cikin abincin ta cika hannu ta kai bakinta ko bismillah babu. Mama dai kanta na ƙasa don ta rasa bakin magana. Dama abincin Sadiya ne Hajiya Amina ta girka mata, ta kanas ta koma gida ta yo girki don ta samu ta ci idan ta farka. Ya Rabbi, matar nan ta addabe mu, cewar Imran a zuciyarsa yana dafe goshinsa da hannu. Loma ɗaya biyu a ta uku sai kawai inna ta saki kuka, kukan da ya sanya duk waɗanda ke kusa da su suka waigo suna kallonta, don wasu ma zaton su ko mutuwa aka yi. Inna lafiya? Mama ta tambaya da mamaki. Haba Rakiya, ba dole in yi kuka ba, yanzu a ce kuna cikin irin daular nan, amma ko ki ce in zo in yi koda shekara ne a marmarce?
Ni ma in yi wankin ciki, amma kika bar ni ina fama da kartakafura da tuwon masara. Wanda in ta sallah ta tuka da yake bata iya ba, kana ci yana maka dariya. Ta faɗa tana ɗaukan cinyar kaza ta yagi tsokar har wani limshe idanu take yi. Na shiga aljanna na makale, cewar Ashraf da bata san maganar ta fito ba. Yo waye zai shiga aljanna ya fito diyar nan, kowa ya shiga ai ya ga wajen zama. Ta faɗa tana sadar hannunta da take jin daɗin miyar har tsakar kanta. Gaba ɗaya mutanen wurin dariya suka saki, wani saurayi da ke tsaye yana kallon inna daga can gefe a ransa cewa yake, tsohuwar nan da za ta yarda in ɗauke ta bidiyo in sanya a status ɗina, na san duk wanda ya gani sai ya ci dariya kamar me, sannan na san kowa ya gani sai ya yi reply har na rasa saƙon wanda zan duba, wallahi za ta yi kyau da comedy sosai, ya faɗa a ransa yana kallon inna daga can inda yake yana ta dariya. Imran kuwa ganin hankulan mutane duk ya dawo kansu, hakan ya sanya a fusace ya bar wurin, sai ta cinye abincin nan tas duk da yawansa, ta saɗe kwanan ta maida murfin ta rufe, ta ɗauki fiye wata guda biyu ta kora ta ce, kai garin daɗi ba kusa ba. Allah sarki malam da ‘yar ta sallarsa suna can ana fama da dambu, ni kwanan na samu abinci na ci na yi hani'an. Ta faɗa tana miƙa hannunta can gefen tabarmar ta cilla wani fiye wata ɗin ta wanke hannunta. Ta ce jama'a ina wuninku, ta faɗa tana kallon Hajiya Amina da Mama. Dariya Hajiya Amina ta yi, don wallahi sosai inna ta bata dariya. Wato sai ta ƙoshi ne ma za a gaisa ko? Ita mamakin ta ɗaya ma da inna bata tambayi mai haihuwar ba. Bare ma abin da aka samu. Sai ta abinci kawai take yi. Lafiya ƙalau inna, kin zo lafiya? Ta faɗa har lokacin tana ‘yar dariya, don wallahi ta kasa riƙe dariyar. Lafiya ƙalau wallahi, ta faɗa tana mai da kallon ta kan mama ta ce, kin ji Rakiya, yaushe kika koyi mugun hali? A ce ke baki gaishe ni ba, ni ce zan gaishe ki, amma kuma kin kasa amsawa sai ɓata rai kike yi kamar an miki mugun abu. Yo idan shinkafar da na ci da nama ne, ai rabona ne ya tsaga, ita kuma wake da shinkafar shine rabon Halima, haka Allah ya tsara tun fil azal. Ni Hajiya Amina ta girka wa abincin. Tunda rabona ya rantse sai na ci, kin kuwa san rabon kwaɗo baya hawa sama. Ina wuni inna? Mama ta faɗa kamar ta yi kuka, don wallahi yau dai inna ta gama zubar musu da kima da mutunci a idan siriki da uwar sirikin ma baki ɗaya. Yauwa ko kefa, lafiya kalau, ya abin da aka samu, mai Haliman ta haifa, ‘yan biyu ne duka maza. Salati inna ta ɗauka tamkar an yi wani abu, sai ta gama salallamewa ta ce, kai, amma wallahi kin cuce ni Rakiya, yanzu a ce jikar tawa ta haifi tagwaye duka maza, amma tun zuwa na wajen nan kika kasa faɗa min har sai da na ci na gyatse. Ta faɗa tana sakin wata uwar gyatsa. Ki yi haƙuri inna, dama jira nake na faɗa miki, to kuma na ga kina ta ƙoƙarin ki ci abinci ne. A'a, dama baki yi niyya ba, akan me bazan ci abinci ba, ai lafiya ce ta kawo haka. Yanzu da zaki bi ɗakunan marasa lafiyan asibitin nan, zaki tarar ana ta fama da su akan su ci abinci. To duk dan ba su da lafiya ne, mu kuma da muke da lafiya ai sai mu ci ba sai an faɗa mana ba ko? Allah bar mana inna, cewar Ashraf tana dariya dan ta ma daina jin haushin abin da innar take yi. Kuma dama inda sabo sun saba da halinta, kuma mai hali ai baya canjawa. Amin yar nan inda gaske kike. Dan na san wani so yake maka mutu ya bar ganinka saboda baya son ganinka, amma babu yanda zai yi da kai sai kallo. Ta faɗa tana kallon inda Imrana yake, amma sai ta ga wayan baya nan, baki ta taɓe ta kalli mama ta ce, wai ina mazajen nawa ne, ko sai na roƙa za a bani in gansu? Kuma ita Halima da ake ta faman cewa bata farka ba, ragonta ta yi a haihuwar ta suma ake jiran farkowar ta ko kuwa? A'a, allurar bacci suka yi mata saboda tana buƙatar hutu, cewar mama tana miƙa mata yaron hannunta. Kai duniya inda ranka ka sha kallo, wato yaron ma yana hannunki amma baki bani ba, ni kuma ban ma lura ba, ko dan an ce hankali ne ke gani ba ido ba. Ta faɗa tana karɓar yaron, ta buɗe shi tana ta yaba kyansa, babu wanda ya ce wani abu, sai da ta gama ganinsa ta ce, wai ina ɗayan ne, ko ba za a bani su lokaci ɗaya ba, don kuna tsoron kar na gudu da su, ta faɗa tana kallon su. Kai, wannan tsohuwar da ɗaukar ƙafa kike, cewar Hajiya a ranta, a fili kuma sai ta ce, kin ga ɗayan nan, wannan Usaini ne, shine ƙarami, wannan kuma shine Hassan ɗin. An haife shi da wata baiwa ne, ta faɗa tana ɗora wa inna a cinyarta daga gefe, sai ya zama na gefe ɗaya Hassan ne, ɗayan kuma Usaini. Allah sarkin baiwa, ashe da baiwa aka haife shi, yoban da abinki, ai an fi son ‘yan baiwa. Ta faɗa tana buɗe fuskarsa tana sakin murmushin farin ciki. Ashraf kwa dariya take dannewa, don ta san yanzun nan inna za ta tsorata idan ta ji baiwar da ke tattare da yaron. Ai gaba ɗaya fatar Hassan ɗin ce kamar jikin maciji. Kin san wasu ‘yan biyun ma ana haifar ɗaya mutum ɗaya maciji.
Saboda baiwa ce. Jikin maciji fa kika ce Amina? Ina Azumi ta faɗa tana zaro idanu, jikinta gaba ɗaya ya ɗauki karkarwa saboda tsabar tsoro. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.